يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, a shirinmu na Muraya Sunna nake muna sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan sunnoni wa'anda ya kamata mu yi riko da su, wa'anda da yawa daga cikin mutane sun bar su tare da muhimmancinsu da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kula da su a cikin sallah, kamar irin su daidaita sahu, irin gaisuwan masallaci idan an shigo masallaci, da sauran abin da muka yi bayani a baya. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin wasu ƙarin bayani na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anda mutane wato suka bari, suka manta da su, suka yi sakaci da akan falalansu da ladansu. A sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu surori da aka ruwaito cewa yakan karanta su a cikin sallah. Malamai sun yi bayani cewa duk inda ka karanta a ƙur'ani ya halatta, domin ƙur'ani dukkan shi ya halatta a karanta kowane juz'i a ciki. Da haka shi yasa Imam Bukhari babi cewa babin wanda ya karanta sura ɗaya a sallah, ko ya haɗa sura biyu, ko ya faɗa ƙarshen aya, ko ya fara sura bai kammala ta ba, ya ce dukkan shi ƙur'ani ne, domin ya nuna halarci. Amma idan kuma ana bibiya ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga wasu salloli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun ruwaito muna cewa yana karanta sura kaza a nan, sura kaza ya taɓa karantawa a nan. Limami wanda ke jagorancin mutane sallah ko kuma wanda zai sallah shi kaɗai, ya kamata a ce wata rana ko so ɗaya ya gwada surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a wannan sallan, shi ma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya karanta irin wannan, domin raye wa'annan sunnonin, tare da cewa duk inda makaranta a Ƙur'ani ya yi, amma samun lada, ƙarin samun lada ta wato abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, ka yi irin shi musamman a karatu irin waɗanda ya karanta, kai ma ka karanta a wani lokaci, ka bi tafarkin shi a haka, shi ma zai iya ƙara sa mutum ya samu lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallan asuba an ruwaito cewa ya karanta Qaf wal Qur'anil Majid, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi Jabir bin Samura. Haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallan asuba ya karanta suratul Waqi'a. Wannan ya zo shi ma hadisin Jabir bin Samura a wajen Ibn Khuzaima a hadisi ingantacce. Haka wani sahabi Amr bin Hurayth, kamar yadda ya zo a cikin Muslim, ya tabbatar cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana karanta wallaili idza as'as. A wace sura wallaili idza as'as sai yake wasu idza tanaffas idza shamsu kuwirat, ma'ana ya karanta ta duk wannan a sallan asuba. Haka kamar yadda muka ambata cewa ya karanta suratul Qaf, haka wani sahabi ma ya ƙara tabbatar da haka, domin ya ci Qutbah bin Malik ya ce ya ji sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ji manzon Allah sallallahu alaihi yana karanta wan nakhla basiqat, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Wan nakhla basiqat kuma tana cikin suratul Qaf wal Qur'anil Majid. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lura da cewa sallah ta tafiya ana buƙatan sauƙaƙawa a cikinta, don haka aka ce ka yi raka'a biyu. Haka a wajen karatu ba a so limami ko kuma kai mai sallah ka tsawaita ma kanka. Shi yasa ya tabbata hadisin Uqbah ibn Amir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mashi, ba zan faɗa maka ba mafi alkhairin surori biyu Da zaka karanta? Yake cewa faɗa mun ya Rasulullah, ka koyar da ni ya Rasulullah. Da haka manzo Allah ya ce mashi qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga yayi farin ciki haka sosai da wa'annan surorin ba da manzo Allah ya faɗa mashi. Kina ganin kamar qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu nas, ai kowa yana karanta su, ina sa a faɗa mun wasu can masu matsayi haka sosai. Da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, dama suna tafiya ne, lokacin sallah asuba yayi, sai ya sallah, sai ya karanta wa'annan surorin guda biyu. Sannan bayan ya gama ya waigo ya ce ya Uqba, kaifa ra'ait, ya kaga wato karatuna da kuma karantawa ta a cikin sallah da wa'annan surorin guda biyu da na faɗa maka? Wato sai karatun ya burge shi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku ga cewa musulun a wannan tafiya ya karanta qul a'udhu bi falaqi da qul a'udhu bin nas a halin tafiya a sallah asuba, wanda asali shine tsawaita karatu a ciki. Haka ya tabbata a hadisi Abdullahi ibn Sa'ib a Muslim cewa ta rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ya buɗe sallah wato da karatun suratul mu'minun, har lokacin da ya zo ambaton Musa wa Harun, sai tari ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi ruku'i kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Kenan ita ma suratul mu'minun, qad aflaha al mu'minun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta a cikin sallah. Haka Ummu Salama ta faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau a Makka wata rana ta faɗa mashi cewa tana jin jiki ko ba za ta iya ba ta jira mutane ko kuma ba za ta shiga cikin rintsin mutane a ɗawafi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata idan aka yi tada sallah asuba to ki je ki ɗawafi akan wato dabban ki, mutane suna sallah. Kamar yadda zo cikin Bukhari, ta ce sai na yi ɗawafi sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wattur wa kitabin mastur. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Wa'annan wasu daga cikin wato surori ne wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallar asuba. Kamar yadda muka ambata cewa duk wa'anda mutum ya karanta sun yi ba laifi ba ne, amma ƙoƙarin wata rana ya yi ƙoƙari ya tuna da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya karanta suratul Qaf, shi ma ya karanta, cewa ya karanta suratul Mu'minun, shi ma ya karanta, ya tuna cewa manzon sallallahu wata rana ya karanta Waqi'a ya karanta, a tafiya ya tuna cewa manzon sallallahu ya karanta qul a'udhu bi falaqi da qul a'udhu bin nasi a sallah asuba, shi ma ya ƙoƙari ya karanta. Duk wannan ɗaya daga cikin sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata mu yi riko da su domin kada a manta da su saboda muhimmancinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yana daga cikin sunnan shi wanda mutane ba a cika kula da ita ba, wato daidaito a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato daidaita karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kula da sallar shi, sai suka faɗa mana cewa ko da yaushe raka'o'i biyu na farko su suka fi tsayi wato fiye da raka'o'i biyu na ƙarshe. Ko a cikin sallar raka'a biyu ɗin farko kuma raka'an farko ta fi ta biyu tsayuwa. Don haka idan ya karanta wato aya 30 a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu kan karanta rabi ko kamar fiye da rabi kaɗan a raka'a ta biyu, domin a samu cewa ta farko sannan mai bi mata haka a dinga sauka. Wato sallan manzon kamar gangara ce a wajen tsayuwa, amma a wajen ruku'i da wajen sujada da wajen tasowa tsakanin sujada da tsayuwa bayan ruku'i dukkan su kusan ɗaya suke a sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma wadda aka bari musamman a salloli waɗanda suke na asirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wani lokaci idan yana sallah ta asirce yakan fito da wasu ayoyi domin sahabbai su gane manzon Allah sallam yana karatu. Shi yasa da aka tambayi wani sahabi cewa ya kuke gane manzon Allah sallallahu alaihi yana karatu a sallan wato waɗanda suke salloli na asirce tunda ba kwa ji, ya kasancewa yana karanta Fatiha da suwa? Ya ce muna kallo wato jujjuyawa da wato motsi na haɓarsa wato gemunsa, motsin shi shi muke gano cewa yana karatu. A wata rana a lokaci kuma wa kana yusmi'una al-ayata ahyanan, in ji wani sahabi, ce ya kasance yana jiyar da mu wasu ayoyi, yana cikin karatu a asirce kawai sai ya faɗi wata aya a fili, da haka za su gano cewa ai ma a sura kaza manzon Allah sallam ya karanta a sallah azhar, domin ya lura da su. Wannan sunna ce da yawa daga cikin mutane ko limamai ko kuma sallah ba sa kula da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yakan yi ta a cikin sallan shi ta asirce. Haka a sallan magriba ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wal mursalatu urfa. Haka wani lokaci ya karanta wa tur, wani lokaci ya karanta araf, duk hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata a ce, kamar yadda muka ambata, mutum yana maimaitawa, yana jujjuya wannan, kamar yadda a sallan isha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta idan sama'un shaqqat har lokacin da ya zo wajen sujada sai ya sujada. Kamar yadda a ranar Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita a sallan Juma'a, a sallan asuba ta ranar Juma'a, yakan yawaita karanta suratul sajda, alif lam mim tanzil as-sajda, yakan yawan karanta ta da sallar asuba. Ya karanta raka'a ta biyu, ya karanta hal ata al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura a sallar asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dage, yakan yawaita karanta wannan surorin. A sallar Juma'a kuma hadisi ya zo a cikin Muslim cewa yakan karanta idza ja'aka al-munafiqun, kuma lokaci karanta sabbih isma rabbikal ala da hal ataka hadithul ghashiya. Duk wa'annan hadisai ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wa'annan, kamar yadda muka ambata, duk wanda mutum ya ɗauka daga cikinsu ya yi, kuma idan ya karanta wasu ba su ba sallan tayi, kuma ya samu fallan karatu. Sai dai wani lokaci ya kamata a ce mutum ya dage yana tuna abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake karantawa a cikin sallolin shi, ya yi ƙoƙari ya shi ma ya karanta irin wannan. A cikin irin wannan ne shi ma a cikin nafila manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a raka'atul fajri, za mu zo babi musamman akan nafila, amma a raka'atul fajri yakan karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Wannan shine ingantacciyar magana cewa ana karanta sura a raka'atul fajri, wato a ragiba sallan raka'a biyu nafila da ake kafin sallan asuba, ya tabbata manzon Allah sallallahu yana karatu a ciki. Wasu daga cikin mazhabobi suna ganin cewa ba a karanta komai sai Fatiha, wasu ma suna ganin ba za a karanta komai ba, amma ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yakan karanta qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko, ya karanta qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Malamai musamman Ibn Qayyim yayi bayanin falala mai girma da dacewan wa'annan surori da farawanka da safiya, wato kadaita Allah subhanahu ta'ala da kadaita shi da bauta da kuɓuta da baranta daga duk wani kafirci da harka ta kafirci. Domin ka buɗe safiyanka da me? Farkon alfijir na ketowa, farkon suran da ka karanta ita ce qul ya ayyuhal kafirun. Kana mai baranta daga dukkan wata shirka ko saba wa Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta da ɗaukan bautan nan ka sa wani ko tunanin wani zai arzikta ka. Duk abin da ya keɓanci Allah shi kaɗai ya keɓanta, abin da kuma ya keɓanci wato talikai ya keɓanci talikai, wato ibada ba a yi wa kowa su ita sai Allah subhanahu ta'ala. Haka kana kaɗaita siffofi na Allah subhanahu ta'ala a raka'a ta biyu qul huwallahu ahad. Wani lokaci kuma ga wanda ya haddace man sallam a sallar rakatul fajr kan karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan a wato a raka'a ta farko ita ma kenan wani lokaci ta raka'atul fajri. A raka'a ta biyu karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a zuwa ƙarshen aya. Wannan ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin daga Ibn Abbas, wanda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Duk wanda mutum ya yi yayi. A nan nake ganin lokaci yayi, za mu dakata a cikin wannan shirin namu na yau na Muraya Sunna. A biyo mu a shiri na gaba domin a ji wasu daga cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda mutane suka kauracewa, wa'inda ya kamata a ce mu raya su don mu samu wannan falla ta raya sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.